Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna 'Yan Uwana Ne. Kashi na 24 wanda marubuciya Bila S. Bari ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ta ce, "Mom, zan fara koyon girki daga yau insha Allah, ba za ki kuma shigowa kicin ke kaɗai ba, a tare za mu dinga yi har sai na iya nema." Kai ina, haba Basma, ai ba zan yarda ki lalata min abinci ba. Ki sa daɗin ku ya kasa ci, ke dai kawai ki je abinki, in kin yi aure kya koya a can. Cike da mamaki Basma ke kallon mom a wannan ta ce, "Wace iriyar magana ce haka take?" Mahaifiyarta da kanta ke neman durƙufe rayuwarta. Ta yaya za ka koyi girki a gidan miji? Bacin kamata ya yi a ce ka koya tun daga gida. Shiru ta ba ta sake ce mata komai ba, ta nemi gefen firij ɗin da ke kicin ɗin. Ta tsaye tana kallon yadda take haɗa miyar kwai tare da ƙoda har ta kammala. Taya ta gyara wajen ta yi duk da sai faman gwazileta take yi. Tana faɗin ta je ta zauna abinta. Ita ba ta fiye son idan tana aiki a dinga takura mata ba. Kimanin kwana 3 kenan yau kullum Dr. Ahmad cikin tunanin Batul ɗinsa yake, kuma a duk lokacin da ya tuna da ita sai ya yi dariya sosai haɗe da cewa, "Ya Allah ka bani Fatima." Yau ma dai kamar kullum zaune yake yana duba wata mara lafiya, sai idanuwansa suka kai ga ɗan gadon da ake duba marasa lafiyar da ke cikin ofis ɗin, sai ya tuna da ihun da Batul ta dinga yi tana neman taimako. Bai san lokacin da ya fara kwasar dariya ba har da riƙe ciki. Marasa lafiya na ganin haka ta tashi saɗaf-saɗaf ta bar ofis ɗin. So yake yi ya tsaida ta ita amma ya kasa magana. Sai faman ɗaga mata hannu yake, aikuwa ta fice abinta riƙe da hannunta ɗaya sandal ɗin mata sosai. Sai dai ya yi mai isarsa sannan ya shiru haɗe da ƙurawa wajen idanuwa ya ce, "Fatima, ki daina wahalar da zuciyata haka, ina matuƙar azabtuwa da soyayyarki, ina zan ganki, ta ina zan fara fuskantar ki da ɗimbin ƙaunarki yake cikin zuciyata. Gaba ɗaya na zauce a kanki, na susuce a kan sanki sosai Fatima. Ya Allah nuna min ta hanyar da zan samu Fatima." Kamar daga sama ya ji an amsa masa da amin. Ɗago kansa yana kallon wacce ke tsaye gaban shi. Ta ɗora hannuwa a ƙirji ita ma tana kallon shi. Fuskar ta cike da murmushi da alama ta ji duk abin da ya faɗa. Ɗan sosa ƙiyar kan shi ya yi alamun ya ji kunya. Ita kuwa ta jawo kujera ta zauna sannan ta ce, "Dr. Ahmad kenan, ka ce yau ruwa sun ƙare wa ɗan kada, irin waɗannan sumbatu da kake ta zubawa, ai sai mu fara tunanin kai ka wajen likitan ƙwaƙwalwa tukunna ma wai wace Fatimar wace ce ita? Wace mai sa'ar ce da ta sace zuciyarka a rana ɗaya?" Shafa kansa ya kafin ya kalle ta ya nuna gadon da ke besin ɗinta, ta juyo ta kalli gadon ita ma. A hankali ya ce, "A wancan gadon ne na yi arba da ita, kyawunta, tsarinta, muryarta duka cikin wannan ranar suka daki zuciyata. A wannan ranar da ba zan manta da dafin da ta sakar min ba, kuma a cikin wannan ranar ne na kamu da soyayyarta, wacce ke ce silar shiga ta wannan yanayin. Da kuma babu wanda zai yi taimako na idan ba ke ba Sista Faraha." To fa doctor, ka ce abin naka azimin ne, ka fito fili ka yi min bayanin da zan iya fahimta, ko Allah ya sa na zamo silar magance wannan yanayin da kake ciki na neman taimako. Allah ya Dariya ya yi sannan haɗe da juya biran da ke hannunsa ya ajiye ya sarƙe yatsun hannuwansa waje ɗaya yana kallonta. A natse ya fara faɗa mata Fatimar da yake nufi da kuma ranar da suka zo da ita da abin da ya faru tsakanin shi da ita har zuwa yanayin da ya shiga a kanta cikin 'yan kwanakin nan. Ya ƙare da faɗar, "Na tabbata kin gane kowace Fatima nake nufi. Dan na sa alaƙar da kike da ita da su yasa kika zo kika nemi in taimaka miki na duba ta.
Ko ba haka ba ne? Wata irin ajiyar zuciya Faraha ta yi kafin ta ce, Dakta kenan yanzu akan wannan 'yar ƙaramar matsala ka zauna kana ta sambatu a ofis. Ka daina nauyin baki a cikin burin zuciyarka. Ka daina ɓoye damuwarka game da abin da kake so, kuma kada ka yi jinkirin bayyana muradinka ga wanda kake fatan ya zama abokin rayuwarka, domin haka zai iya jefa ka matsalar da za ka sha wahala a rayuwa idan ya gudu ya barka ko kuma ya nisa da kai, matuƙar ba Allah ya tausaya maka ya sake maido maka da abin nan izuwa gare ka a karo na biyu ba. Tabbas na fahimci Fatimar da kake nufi, magagin santa, domin ya ce ga Alhaji Bashar Mai Furnitures, wanda Dr. Jamil shine family doctor ɗinsu, kuma shine silar shigar wata alaƙa tsakanina da su, kuma ta dalilin ganinsa ranar ya sa ka haɗu da ita. Yayanta abokina ne sosai, wanda da sannu kuma zai zama abokin rayuwata na har abada idan Allah ya so. Saboda haka ka kwantar da hankalinka, za ka samu Fatimarka da yardar Allah. Sai dai kuma a gaskiya ka yi son kai da yawa, don yarinya ce shekarar ta 15. Ta ƙarasa magana haɗe da miƙewa tsaye za ta bar ofis ɗin. Da sauri ya tsaye da ita cikin rawar murya ya ce, "Ya ba Sista Fara, ina kuma za ki je? Ki zauna mu ƙarasa magana mana. Wannan ai tamkar kin ƙara wa fetur ruwa ne idan kika tafi kika bar ni." Turo idanuwa ta ya waje, hannuwanta a cikin aljihun rigarta irin ta nurses ɗin nan da suke sawa, ta ce, "Aiki fa nake da shi, na kawo wata mara lafiya a nan EPDU, sai na ce bari na leƙo ofis ɗinka mu gaisa." Agogo hannun da ke ɗaure a tsintsiyar hannunta ta kalla ta ce, "20 minute fa ina cikin ofis ɗin nan, gaskiya zan tafi. Ka kula da marasa lafiyanka, in ya so nan gaba za mu yi magana." Tun kafin ta rufe baki ta ga ya fara harhaɗa ina shi ina shi da ke saman tebul ɗin da ke gaban shi ya ce, "Shikenan, mu je ki fara duba ni, ai ni ma mara lafiyan ne, in ya so daga baya na dawo na duba su." Haba Sista Faraha, ai kamata yayi ki bani taimakon gaggawan da zai ceto rayuwata, ba wai kawai ki zo ki duba ni ki wuce ba. Haka aka ce miki ana kula da mara lafiya? Cike da mamaki Faraha ta ce, "Kamar ya dakta baka da lafiya? Kin manta me kika ce lokacin da kika shigo? Za ku kai ni wajen likitan ƙwaƙwalwa. To ai wannan yanayin da ya sa kika faɗa haka shine rashin lafiyar tawa. Please Sister Faraha, ya kamata ko akan hanya ki ɗora ni kafin ki wuce. Idan kuwa ba haka ba na dinga bibiyar ki kenan duk inda kika yi, har sai kin samu lokacin da kike tunanin za ki iya taimako na. Ina matuƙar jin ciwo a nan ɗina, kuma duka dalilin Fatima ne." Ya nuna saitin zuciyarsa, fuskarsa kamar zai yi kuka sosai. Ya ba ta tausayi ta kalli yadda yake da kyau ga kwarjini. Da yanda 'yan matan asibitin ke rububin shi, yana da wani jin kai tare da shan ƙamshi a koda yaushe. Ko a ward ɗinsu kusan mace biyu ke son shi, amma ya ƙi ya ba su fuska balle su sa ran samun kulawa daga gare shi. Tabbas shi so babu ruwansa da ko kai waye. Yau gashi Dr. Ahmad da kansa yake roƙo a taimaka masa akan soyayyar wata mace, kuma 'yar ƙanƙanuwar yarinya. Tsayuwarta ta gyara sannan ta ce, "Yanzu ya kake son a yi, dakto?" Ya ce, "Ki haɗa ni da ita. Idan ne maka haka shi kenan." "Eh, insha Allah." Wayarta ta jawo ta kira lambar da na ga ta rubuta "All I have" a kai sau biyu ta yi ringing, ana ukun ya ɗaga. "Hello Golden Heart," Mahmud da ya faɗa da fitowar wankansa kenan yana tsane jikinsa ya ji ƙarar wayar. Murmushi ta yi tamkar tana gaban shi ta ce, "Barka da wuta ranka ya daɗe, in ce da ya ka tashi daga baccin haka." "Eh, na tashi amma da ƙyar, saboda yadda ta a cikin mafarki na kina na zuciyata sukuni. Ina neman rasa raina akan sanki, ɗaukin da kika kamun a lokacin tare da daɗaɗan kalamanki. Su suka hana ni wucewa har na samu na farka daga baccin da nake. Na ce yallaɓai da na zama ƙaramar bazawara a duniyar mafarkai kenan." Dariya ya Mahmud ya kafin ya ce, Ya ake ciki, my golden heart? Yanzu nake mararin kiranki, idan na gama shirya sai gashi na ga kiranki ya shigo. Eh, dama ina son yin waya da Batul ne idan kuna kusa. Ya ce lallai ma ki ce, saboda ita na sami kira yau daga wajenki. Tabbas ya zama dole in yi mata kyauta ta musamman a yau. Ba mu tare amma bari na kai mata wayar. No, ka huta abinka, an jima zan kira sai ka bani ita, duk da ta yi yanzu emergency nake son magana da ita. Daga shi sai dogon wando da farar singlet da ke jikinsa ya bar ɗakin yana faɗin, kar ki damu, gashi ma na fito zan kai mata. Ɗan hararar Dr. Ahmad da ya zuba mata idanuwa yayi yana kallo cike da mamakin yadda ta iya soyayya haka. Shagwabe murya ƙasa ta yi ta ce, "Sorry all I have, na baka wahala ko? Ni ma dai kamawa ta yi, amma an jima za ka ji ni." Murmushi ya daidai lokacin da ya isa part ɗin mom. Batul na kakkafe kujeru da alamu gyaran falo take, ya jawo hannunta. "Golden heart, kar ki ji komai, ga Batul ɗin," ya faɗa. Haɗe da manna mata wayar a kunne, sannan ya wuce bedroom ɗin mom don ya gaishe ta. Ta yi sallama, Batul ta faɗa cikin muryarta mai ɗan karen daɗi. Tana ya masa fuska saboda rashin sanin waya Mahmud ya haɗa ta da shi su yi waya. Fara na jin muryarta sai ta yi saurin miƙa masa wayar, bayan ta sa hannu ta ɗan rufe speaker ɗin wayar ta ce, "Good luck, Dr. Ahmad. Iya ruwa fidda kai. Ga Fatima, ni bari na jira ka daga waje." Karɓa ya hannunsa na rawa ya kara wayar a kunne tare da sassauta ɗaurin necktie ɗin shi. Daidai lokacin Batul ta sake cewa hello, da ƙyar ya samu ya yi kokawa da numfashinsa da ke neman ɗaukewa ya amsa da "Hello Fatima," haɗe da sauke wata irin ajiyar zuciya. "Na'am, ina kwana," ta faɗa cikin mamakin yadda aka kira ta da sunan da duk duniya ba ta taɓa jin an kira ta da shi ba. Ta amsa ne kawai don ta san cewa asalin sunanta Fatima ne. Shi kuwa wani irin jiri ne ya fara ɗibarsa jin yadda ta amsa mishi a mutunce haɗe da girmamawa. Wata irin sabuwar soyayyar ta mai girman gaske ya ji ta ƙara shiga zuciyarsa. Cikin sanyin murya ya amsa mata da "Lafiya ƙalau Fatima, ina fata kin tashi lafiya." "Eh, alhamdulillah," ta faɗa a taƙaice cike da zaƙuwar jin ko da wa take waya. "Kar ki samu damuwa Fatima, yanzu zan gabatar miki da kaina tare da dalilin da yasa na nemi yin waya da ke, saboda shi ne abu mafi mahimmanci da ya kamata ki fara sani a kaina. Sunana Ahmad Bashar, kuma ni ɗan haifaffen wannan jihar ce gaba ɗaya, ina zaune a unguwar GRA tare da mahaifiyata. Fatima, da ranar da Allah ya sa na ɗora idanuwana a kanki na sha'awar na zamo bawa a wajenki. Ta yadda duk wata ɗawainiya taki a duniya zan zamo ni ne wanda zai yi maki ita. Fatima, ina son ki irin soyayyar da ba za ta bar ni na yi wa kaina uzuri ba. Duk lokacin da tunaninki ya ƙaurace mini, na yi alkawarin zan bauta miki har iya ƙarshen rayuwata matuƙar kika amince min. Ki yarda da ni Fatima, so nake yi tsakanina, so nake miki na tsakanina da Ubangijina, kuma zan aure ki idan kin amince kuma ki bani damar yin hakan. Don Allah kar ki ce min a'a Fatima, domin hakan zai sa na zama mara sa'a na farko a cikin sabuwar duniyar da na tsinci kaina." Turgashi, Batul ta faɗa a cikin zuciyarta, wani irin mutum ne da Allah ya yi wa baiwar iya tsara kalamai, ba ma wannan ba, yanda yake furta asalin sunanta a bakinsa shine abin da ya fi burge ta da shi. Bata sani ba ko zuciyarta za ta yi na'am da wannan sabon mutum mai sabon al'amari, amma tabbas ta ji kalamansa sun burge ta. Jin shirin ya yi yawa ya sa shi cewa, "Ki min uzuri kuma ki yafe min in har kalamai na sun bakanta zuciyarki. Zamowarki mace ta farko da ta ɓalle murfin zuciyata ta shige ba tare da sani na ba shi ya haifar da fitar waɗannan kalaman masu tsauri a gare ki. Babu damuwa, zan yi tunani in kuma auna gaskiyar kalamanka kafin in amshi uzurinka," Batul ta faɗa haɗe da ci gaba da kakkaɓe kakkaɓan kujerunta. Godiya nake yi mai tsarkakakken suna Zara, na tabbata tsarkakakkiyar zuciyarki za ta amshi uzurin bawan da ke neman agaji daga wajenta. Zan jira ki nan da anjima, gobe, jibi, sati ɗaya, wata, shekara, Har ma nan da zuwa tsayawar numfashina. Fatima, ina son ki. Na barki lafiya, in yi wa kaina fatan ki zamo cikin aminci Allah a koda yaushe. Ok, na gode, sai an jima. Kafin ya ce wani abu har ta katse wayar tare da kiran Yaya Mahmud. Ta miƙa masa abin shi. Yana amsa sai ga kiran Farha ya sake shigowa. Ɗagawa ya fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Hello matar." Murmushi ta yi kafin ita ma ta ce, "Hello mijin. Ka yi haƙuri don Allah ka sake baiwa Batul wayar." An gama, ranki ya daɗe. Ya miƙa Batul wayar, karɓa ta wannan karan zaune ta yi bisa hannun kujera kafin ta ce hello a taƙaice. Muryar Sista Faraha da ta ji yasa ta faɗaɗa murmushinta tana faɗin, "La Anti Faraha, good morning. Ya aiki?" Dariya ta ce, "Yau kam aiki ya samu tsaiko daga wajen Dr. Ahmad ɗinki." "Kamar ya, anti?" "Eh, ba yanzu kika gama waya da wani ba? Ina da kin gane ko waye ko?" "A Anti Faraha, amma dai ya ce min wai sunansa Ahmad Bashir. Dama kin san shi ne?" Ta ce, "Sosai Batul, shine Dr. Ahmad ɗin da ranar nan ya duba ki. Hakin manta na faɗa miki sunan shi?" Dariya Batul ta fashe da shi kafin ta ce, "Ki ce Allah anti, lallai daktan nan ya shammace ni. Wato ranar nan ya gama zalunta ta, shine yau zai kira ni ya ce yana sona. Ba mamaki zai kuma gane. Zai kuma gane. Please Batul, ki aje wasa a gefe, wallahi da gaske yake yi. Wace irin shamata zai yi miki bayan wacce ke kika yi mishi na sace zuciyar shi ga baki ɗaya? Ni dai na hango tsantsan soyayyar da yake yi miki a idanuwan shi, kuma ina shawartar ki da ki manta da wancan abin da ya faru tsakaninku. Ina da yaƙini akan insha Allah za ki samu farin ciki a wajen shi, don haka ki ba wa Allah zaɓi a kan shi, kuma ki nemi shawara a wajen mutanen ƙwarai kamar yayanki. Nan da kwana 3 zan sake kiran ki, kin ji ko?" "Insha Allah anti, amma wallahi Allah ya iya mugunta," Batul ta faɗa tana turo baki kamar tana gaban shi. To yan uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.